أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكرى ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Yan musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. To muna ƙara godiya subhanahu wa ta'ala da yake gaya mana aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Wannan aya Allah madaukakin sarki da yake gaya mana saboda mu musulmai mu ƙara fahimtar wato muna da bambanci tsakaninmu da kafirai. Kaga shi kafiri yana buri game da sha'anin duniya, amma kuma shi musulmi a kullum rayuwarsa bainal khawfi war raja, tsakanin jin tsoro da tsammanin alhairi a wajen Allah. A rayuwar duniyar ma yana tsammanin alhairi, idan ya zo mutuwa yana tsammanin alhairi a wajen Allah. Sa'annan a filin kiyama shi musulmi yana tsammanin zai samu alhairi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Saboda ayyukan da ya aikata na wajen ayyukan alhairi. Saboda dalili da safe ya yi sallan asubahi, ya zo ya yi sallan azahar, ya zo ya yi sallan la'asar, ya zo ya yi sallan magariba, ya zo ya yi sallan isha'i. Sa'annan bayan wannan kuma ya yi ƙoƙarin aiwatar da sallar shafa'i da wutiri. Bayan wannan kuma tsakanin wayannan salloli ya aikata na filfilu na wajen sallolin. Saboda me? Saboda neman lada. To da wannan bayan wannan ya yi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan kuma ya yadda da kaddara, duk wani abin da ya same shi na alhairi ko na sharri ya yadda daga Allah ne. To kaga bambancin wanda ba musulmi ba kenan. Ga azumin Ramadana yana ƙoƙarin yi shi musulmi da shauransu. Allah madaukakin sarki yake gaya mana aina ma takunu, ku kafirai wanda ba ku yi imani ba da munafukai, Allah yana magana da ku. Wannan maganar Allah yana magana ne da kafirai da munafukai. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana aina ma takunu, duk yadda kuke, yudrikumul mautu, mutuwa zai riske ku. Allah madaukakin sarki yake gaya mana walau kuntum, koda kun kasance fi burujin, a cikin ganuwoyi, ganuwoyi, gine-gine iri daban-daban, ko ka yi gidan sama ko kuma ka yi flat, wato lungu-lungu kan lungu a gidan da kake, ko kuma a'a ka yi gidan ƙasa ka shiga can ƙarƙashin ƙasa.
Ba wanda ya san gidan, don wani lokaci da masu mulki da masu kuɗi in ga gine-ginen da suke yi, wato akwai gidan ƙasa, a gidan ƙasan masu kansu in sun je suna duba ginin sukan ɓata, sukan ɓata saboda gini kawai. Shi kansa mai gidan da yake ginin, in an shiga da shi da injiniyoyi, in ba injiniyoyin sun riƙe masa hannu ba, shi da kansa yakan ɓata, ya ɓata, ma'ana ya ɓace a gidan. Sai an neme ta waya, da ƙyar za a same shi, ya ce ya shiga ta waje kaza, ta waje kaza, da ƙyar injiniyoyi sannan za su shiga su fitar da shi. To duk wannan Allah ya ce a gaya maka, duk inda ka shiga idan ajali ya sauka maka za a je a cire ranka. Sannan idan ko a'a mai kuɗi ko mai mulki ya yi gidan, wato gidan sama ne, ya yi ko da hawa 1000, gida 1000 ne, idan ajalin ya sauka yudrikumul mautu, Allah ce mutuwan nan sai ya riske ku. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wato mushayyada ingantattu su inganta iya ingantawa wajen ƙawatawa da wajen ginawa da wajen gyarawa, in mutuwan nan ta zo lallai sai ka mutu. Allah ke gaya mana cewa wa in tusibhum, idan ya same su menene? Allah ce hasanatun, abu mai kyau, ya ƙulu ya ce hazihi min indillah, Allah ne ya ba mu, Allah ne ya ba mu, wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, sannan idan abu mai muni ya same su, ya ƙulu hazihi min indik ya rasulullah, sai kai ne ka musu dalilin samun wannan sharrin. Ka je da suke gaya annabi fa, in ba kafiri ba zai gaya wa manzon Allah wannan maganar? Eh, Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba sai dan rahama wa al'umma gaba ɗaya, mutanen duniya gaba ɗaya. Zuwan annabi Muhammadu rahama ne gare mu, yawa rahama ne gare mu gaba ɗaya. Ta yadda za ka sani har maka yadda za ka gane albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yasa annabi ya zo da Qur'ani, a ciki aka ce a yi aure. Hadisan annabi ya bayyana bayanin ga yadda za a yi miji ya auri mata, ga yadda za a yi matar ta zama tana mallakan mijin, ga yadda za a yi mijin ya zama kadai wato mijin wannan matan. Saboda me aka ce za a yi aure? A cikin wannan Qur'anin aka kawo bayanin aure, a cikin hadisan annabi aka kawo bayanin aure. Shine dalili sai ka ji mutum yana ce wannan ubana ne, wannan uwata ce, wannan ɗana ne, wannan jika na ne, wannan yayana ne, wannan wan babanmu ne, wannan ƙanin babanmu, wannan ƙanin mahaifiyata, wannan wan mahaifiyata, wannan kakata ce, wannan kakana ne. Albarkan annabi Muhammadu. To yanzu kaga da wannan sai ya zamanto mu musulmai muna rayuwa mu ba shegu ba ne, mu musulmai muna rayuwa mu ba 'ya'yan shegu ba ne, saboda albarkacin zuwan wannan alkur'ani ta hannun annabi Muhammadu. Saboda haka yanwa musulmai sai mu ƙara godiya. To wannan Allah madaukakin sarki ke gaya mana cewa wa in tusibu sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Annabi rahama da ya zo da wannan alhairori wanda ba mu isa mu iyakance yawan alhairin da annabi ya zo mana da shi ba, alhairori mai yawan gaske. Shine wai za ku zo ku ce in kun ga abu mai muni banda kafiri ba, ka zo ka ce daga wajen annabi banda kafiri ba, rashin imani ba daɗi jama'a. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna ƙara godiya wa Allah da ya shirya da mu akan wannan addinin musulunci. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah. Ka gaya musu ya rasulullah dukkan gaba ɗaya daga wajen Allah ne. Idan ka ga alhairi Allah ne ya soka da shi, idan ka ga jarrabawa abu mai muni Allah ne ya jarrabe ka. Domin me? Domin ya ji abin da zaka ce. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa qul kullun min indillah fama li ha'ula'il qaumi, me ya samu wa'annan mutane la yakaduna yafqahuna hadisa, ba su fahimtar maganar Allah. Me ya samu wa'annan mutane da ba su fahimtar maganar Allah? Allah ma kai mu suratul baqara.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزازه من العذاب أن يؤمر والله بصير بما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah. Ba sun gaya wa annabi cewa in sun ga sharri su ce annabi ba ne? To ka gaya musu ya Rasulallah, in kana lakum darul akhiratu, idan gidan lahira ya kasance naku ne, ku Yahudawa da ku da Nasara kafiran duniya, idan kuna cewa gidan lahira naku ne inda Allahi, a wajen Allah, Allah ya ajiye muku ranar lahira naku ne ku kadai, ku za ku je ku shiga aljanna. Khalisatan min dunin nasi, an keɓe kadai cewa banda musulmai, wannan naku ne ku kadai. Fatamannawul mauta, to ku yi gurin mutuwa mana. To wanda yake ce an tanada masa aljanna nasa ne, to me zai hana ba zai ce ya mutu ba? Yanzu maka ce duka mu yan aljanna ne, ya tabbata an zo an ce mu yan aljanna, me za ka yi da duniya? Wanda gidan aljanna Allah yana gaya mana la yasma'una fiha lagawan wala kizzaba. Ba za ka ji magana yashashen magana a gidan aljanna ba, sannan ba za ka ji magana na ƙarya a gidan aljanna ba. Duk abin da ka ji Allah yana ce mana illa qilan salaman salama, sai dai ka ji kawai zaman lafiya, muna zaune lafiya, zaman lafiya ba kamar nan duniya ba ne. A duniya yau za ka yi dariya, gobe za ka yi kuka. A duniya yau kana cikin jinya ana yaya jiki, gobe kuma lafiyanka kalau, har ma an ce ya jiki ka ce na warke. A duniya kenan. A duniya yau kana gidan gado, kuna saɓani da wanka uwa ɗaya uba ɗaya, mata sun haɗa ku gaba, kun kasa basira, kun kasa ganewa. Matan nan kwanan nan suka shigo hannunku, da ba ku aure su ba, uwanku ɗaya ubanku ɗaya, matan wa ta sa ka rabu da ƙaninka uwanku ɗaya ubanku ɗaya don tsaban sakarci da jahilci. Ko kuma matan ƙani ta sa ƙanin, matarsa ta sa ƙanin ya rabu da wansa, suna zaman gaba, uwa ɗaya uba ɗaya. Ko kuma akan yara ne, yara ne suka jawo kuna zaman gaba, uwa ɗaya uba ɗaya, ga haƙƙin maƙwabtaka kuna tare, ga haƙƙin zumunta ba ku cika ba na, ga haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙin zumunta, ga haƙƙin musulunci, duk kun keta saboda mata da yara. Uwan ku ɗaya uban ku ɗaya kuna zaman gaba. Me za a yi da duniya? Me za a yi da duniya? Ku gane, ku fahimta, ku haɗa kanku, uwa ɗaya uba ɗaya. Wani ma ka ji abin takaici, sai ka samu wa ne wai ya kai ƙaran ƙaninsa wajen 'yan sanda, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka ji abin kunya, mata sun haɗa su, mata. Ka ji ba wani ma ka samu, ko ba ka ba, makwabci ya kai ƙaran makwabci, kuma addinin ku ɗaya, kuna sallah tare, ƙila ma masallaci ɗaya. Wannan abin kunya har yaushe? Bai kamata ba, bai dace ba. To zama haka annabi yake gaya musu cewa tun da yake kun ce aljanna naku ne, kuma ma Allah ne ya tanada muku, ji Yahudu da Nasara suke wannan ƙarya. Annabi ya ce to shikenan, fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa mana, in kuntum sadiqin, inda kun kasance kuna masu gaskiya. Allah ya ce walan yatamannahu abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har abada. In ka samu ba Yahude, ka samu ba Nasare, wayannan kafirai su ne suke son rayuwar duniya fiye da kowa ma. Allah ya gaya mana cewa wala yatamannahu abadan, ba za su yi gurin mutuwa ba har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta aikata. Sun kashe annabawa, sun kashe masu wa'azi, sun kashe bayin Allah, sun kashe musulmai, sun cuci musulunci, sun cuci musulmai. Su kansu sun san ba daidai suka yi ba, sun san ba daidai suka yi ba. Shi yasa ba sa so kwata-kwata a ce yau ɗin nan, a ce wai yau ga su nan wai da su mutu, ba su san mutuwa ko kaɗan. Allah ya gaya mana cewa wallahu Allah alimun masani ne bizzalimina, game da abin da duk azzalimai suke aikatawa. Allah ya ce wala tajidannahum, lallai ya Rasulullah, wa'annan da kake gani kafirai, lallai zaka same su ahrasan nasi ala hayatin, Wato sun fi mutane, sun fi mutane gaba ɗaya, sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwar duniya. Sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwar duniya. Wa min allazina ashraku, sannan haka ma wayanda suka yi wato mushrikai, wato yawaddu ahaduhum, kaga da wayannan yahudu da nasara da mushrikai, Allah ya ce yawaddu ahaduhum, kowane ɗayan su yana guri, law yu'ammaru, da a ce za a raya shi alfa sanatin, tsawon shekara 1000, ba zai mutu ba, shekara 1000 bai mutu ba. Ko wa ma huwa bi muzahazihi, shi ko ba za a nisanta shi ba, min azabi, daga azaba. An yi ammar, amma ce an bashi tsawon rayuwa zai shekara 1000, ya gama shekara 1000 a ce ma an bashi, to wannan ba zai hana shiga wuta ba. Allah ya ce to amma je a ce tun da burinsa kenan ya shekara 1000, to misali a je a ce an bai shekara 1000, wannan ba zai hana shiga wuta ba. Subhanahu wa ta'ala ya ga mana wallahu Allah basirun, mai gani ne bima ya amalu na duk abin da su wa'annan kafirai suke aikata. Da wannan yan uwa musulmai mu mai da hankali, Allah ya mana arzikin musulunci, shi yasa ma mu subhanahu wa ta'ala ke ga mana cewa wala nabluwannakum, lallai za mu jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, wato akwai zama cikin tsorata, wal ju'i, da zama cikin yunwa, wa naqasin min al-amwali, sannan da rashin kuɗi, shine ma'ana ka nemi kuɗin, ka nemi kuɗin ku rasa. Sannan Allah ya ce wal anfusi, sannan kuma da yawan mace-mace, kuna kai wannan makabarta kafin ku dawo wannan ya rasu, kuna kai wayannan kafin ku dawo wayannan sun mutu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce zai jarabe mu akan wannan. Sannan wa samarat, sannan da 'ya'yan itatuwa, wani lokaci za ka ga an samu ruwa ba wai an rasa ruwa ba, sannan kuma za a yi shuka ba wai ba a yi shuka ba, amma abin da zai baka mamaki ko da tsoron Allah, abin da zai daɗa baka tsoron Allah, sai kun zo tattara amfanin sai ya zamanto ku ga babu tsaba. Wannan duk daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ya ce to wayannan abubuwa guda biyar, kaga dai akwai zama cikin tsorata, akwai yunwa, akwai rashin kuɗi, akwai mace-mace, sannan kuma da rashin samun amfanin gona. Allah madaukakin sarki ya ce duk zai jarabe mu da wayannan. Sai ya ce to wa bashirin sabirin, sannan ya Rasulallah ka yi albishir wa wayanda suke da haƙuri, ma'ana ka yi albishir ma wayanda suka yi haƙuri. Su ne wayanda Allah ce allazina, su ne wayannan da idza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ɗaya daga cikin wayannan guda biyar ta same su ko duka ya same su, qalu, za ka ji sun ce, Allah ce allazina su ne wayannan da idza asabatuhum musibatun, idan musibar ɗaya daga cikin wayannan guda biyar ta same su ko duka ya same su, qalu, za ka ji sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke, da mu da abin da ya same mu nan kuma ga Allah za mu koma. To kaga wannan rayuwa kenan, rayuwa irin na musulmi, ba kamar rayuwar Yahudawa ba. Su Yahudawa da Nasara da shauran kafirai, su rayuwarsu kawai a dawwama a duniya, su ko da za su mutu ba yanzu ba, amma rayuwar musulmi gashi nan. Qalu, zaka ji sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Kaga wayannan su ne shiryayyu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, ya ce wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ka gani mu musulmai Allah ya gaya mana a rayuwar duniya za mu ci karo da jarrabawa da abubuwa guda biyar. A wajen sai da Allah ya ce wala nabluwannakum, la muqasamin yayi, sai da yayi rantsuwa ya ce ina muku rantsuwa cewa a rayuwa sai na jarrabe ku. Yace bi shay'in min al-khawfi, zama cikin tsorata, wal ju'i, zan turo muku yunwa, ai ta zama cikin yunwa, ai kaga yunwan da muke ciki daga Allah ne. Duk wanda yake ganin cewa wane ne ya hana shi abinci, to ka sani fa yayi shirka fa. Yawwa, ka gane ba mu ki maka akwai sabab. Sabab me sabab? Ma'ana dalili. Bangaren shugabanci in ba a iya ba dole ku samu wannan matsala, in ku an iya za ku samu dan sauƙi.
Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ce shine yake ciyar da ku, ku mutanen Makka da mutanen duniya, yake ciyar da ku abinci, sannan kuma ku rabu da yunwa, sannan sai ya kawo muku zaman lafiya. A yi kaga shugabanni da za su gane abin da za su fara yi, yaya za a yi al'ummar mu su samu abinci. Ba wai kawai shi kenan a je a ce ku je ku nemi abinci, ba a ba ku taki ba, ba a rage muku kuɗin taki ba, haka kawai a ce ku je ku yi noma, ba a rage maka kuɗin taki ba, ba a baka taki ba, bayan ba a baka taki ba, ba a baka jarin yin noman ba, sannan ba a baka tractor na yin huɗa ba, ba a baka kayan noma ba, ba a taimake ka da kayan noma ba, to ya za ka kai noman? A je a ce za ka ma yi noman, to ta yaya? Ba a baka jari ba. Saboda haka mulki, Allah ya ce allazi, Allah shine wanda at'amahum, ya ciyar da su, min ju'in, suka rabu da zama cikin yunwa, sannan wa amanahum min khawfin, sannan kuma ya amintar da su babu kuma ma'ana daga duk wani abin tsoro. Yanzu misali an samu abinci ko ta ko ina, ko abinci yayi sauƙi, yanzu misali abinci yayi sauƙi, za ka cire naira 1,000, buhun shinkafa karo naira 300. Allah ya sauwaƙe mana, Allah ya ba mu da sauƙi. Sannan ka sayi buhun wake naira 150. Ko yaya? Ka sayi jarkan man gyaɗa naira 50. To a cikin 1,000, 1,000 ya kare? Kaga bai kare ba. To mu je, ka zo haɗa cefane, ka cire naira 20 ka yi cefane a baka shauran canji. To malam, wani yana da niyyar aikata laifi ma ba zai yi ba, ya ci ya ƙoshi, me zai yi? Saboda muna kira da shugabanni, duk yadda za a yi a samu abinci cikin sauƙi, don Allah a yi mana, a turo da taki, a karya daraja, ma'ana a samu sauƙin sayansa, sannan a ba mu turaktoci. Gashi a local government, in kana so ka yi noma ka je, gwamnati ta ajiye muku turaktoci, ku je ku yi huɗa iya yadda kake so. Shi ma direban tractor za a rinka bashi albashi daga gwamnati. Ya ga noma? Ai za a yi ko? Taki buhu, yuriya a sayar maka shi naira 70. Yawwa, NPK kuma naira 45. Yawwa, ko ba gaba? Kai ba ma haka ba, gwamnati ta baka takin, idan ka gama noman sannan ta ce ka kawo amfanin, za ta saya da daraja. Ya ka gani? Ka ɗebi wanda za ka ci a shekara, in ka ɗebi wanda za ka ci a shekara, sauran wanda kake so ka sayar gwamnati za ta saya. Ya ka gani? Wannan hali da muke ciki da ba a samu sauƙi ba? To Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Yobe, Allah ka zaunar da jihar Yobe gaba ɗaya lafiya lau. Ɗansu ne ya ja musu. Ko? Ɗansu ne ya ja musu. Ɗansu ne ya ja musu. Eh? Ɗansu ne ya ja musu. Shi ya ɗauki tafsirin mai kai. Kaga kuwa za su gamu da addu'a. Yobe State, Allah ya zaunar da ku lafiya. Umar Ali shi ya ɗauki nauyin tafsirin ya kai. Wannan bawan Allah yana son su. Su ma su masa addu'an alheri, bukatunsu na duniya, bukatarsa ta duniya da lahira Allah ya biya masa. Umar Ali, bukatarka ta duniya da lahira Allah ya biya maka. Ya ko gani? Sai Bala Wunti, shi ma ai ka gani ya yi ƙoƙari ko? Ya ɗauki nauyin tafsirin mu a Gulab FM. Bala Wunti, Allah ya maka albarka. Allah ya ji kan mahaifanka. Sai kuma Honorable Sarki Bello Jadori a Gamawa, Allah ya masa albarka. Allah sa ya gama lafiya. Sai kuma mai taimakon marayun nan wanda ake ce da shi Deputy Speaker Ɗanlami Kawule, Allah ya masa albarka. Wanda kake taimakon marayu, Allah ya tallafa maka. Sai kuma speaker jihar Bauchi ma ya ɗauki nauyin tafsirin mu. Kun samu labari? Speaker Y Suleiman, Y Suleiman ko? Speaker. Ba fa deputy ba, speaker gaba ɗaya ya ɗauki nauyin mu a Atap. Sannan Kuma shi shugaban ATAF ɗin, rector, ya ce ba za a raba ladan nan ba shi ba, shi ma ya kawo ƙarin kuɗi, ya ce a ɗauke mu tsawon minti 45. Allah ya musu albarka. Sannan a Gombe akwai wani gidan rediyo wai Nagari, Nagari Online Radio, Gombe online radio, su online suke, ko da yanzu kana da shi za ka ga su kan ma kyauta suke sa tafsirin kyauta. Sannan a garin Gombe akwai Awal Mai Katifa, shi ma ya ɗauki nauyinmu a Vision FM na Gombe. Saboda haka kun ne ko yanzu mutanen garin Gombe, idan Allah ya kai mu da asuba ƙarfe 4 daidai, ka kama Vision Radio, za ka ji Mai Tauhidi. Ka ga mu a Gombe ƙarfe 4 na asuba muna nan a rediyon Vision har zuwa ƙarfe 5. Ba mu gode wa Allah ba? Sannan a Gombe ƙarfe 5 da kwata muna nan a rediyon Progress na yamma, 5 da kwata na yamma muna nan, ba mu gode wa Allah ba? Wanda ɗan kadan na faɗa ya ɗauki nauyi cin da MC. Sannan kuma har yanzu a Gombe, a Joel FM ƙarfe 9 na safe, har yanzu a garin Gombe akwai rediyon da ake ce Joel FM, wanda Ado Sadiq, mataimakin shugaban masu auduga na Najeriya na arewa maso gabar, shi ya ɗauki nauyi. Allah ya musu albarka. Idan muka je Azare, matan deputy gwamna, Allah ya mata albarka. Kuma na Adamawa dai ana ƙoƙarin za a ɗauka in Allah yadda. Muna sa tsammani insha Allah. Kaga mun samu karuwa, mun shiga Potiskum. A Potiskum akwai gidan rediyo da ake ce Sunshine, Sunshine 88.1. Wai menene? Menene abin? 88 dot, wai menene plus ne ko me number nasu? Ko yanzu ka kama zaka ji. Su ma ƙarfe 5 ne suke sawa. Da Allah ba za mu gode wa Allah ba? Ko ya gani? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Albarkan wannan Qur'ani da na zo da shi, Allah ya muku albarka. Wannan Qur'ani, Qur'ani ne na kakana. Babana ma ya gada ne a gun babansa. Shi yasa na zo da shi saboda ina son matasa na. Allah ya muku albarka. Albarkan wannan Qur'ani, Allah ya muku albarka. Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Allah ya muku albarka. Albarkacin Qur'anin da na ɗauko, Qur'anin kakana. Kun ga Qur'anin? Allah ya muku albarka. Allah ya rufa muku asiri. Allah zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah zaunar da jihar Bauchi lafiya. Allah zaunar da Yobe State lafiya. Allah zaunar da Gombe lafiya. Albarkacin wannan Qur'ani na kakana da na ɗauko. Babana ma gada yayi a wajen babansa. Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Allah zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya rufa muku asiri. Allah ya muku albarka. Allah ya mana damuwa. Wanda duk suke mana hasada, Allah ya karya su. Da wanda suka bayyana da wanda suke ɓoye, duk wanda suke mana hasada, albarkar Qur'ani, Allah ya karya su. Allah ya karya su. Ga me za a yi da mahasadi? Mugu. Abinda baka faɗa ba ya ce ka faɗa. Abinda baka yi ba ya ce ka yi. Eh? Allah zaunar da mu lafiya. Ya go gani? Allah ya muku albarka. Kaga wani bawan Allah gashi ya zo, wani mai shaddodi gashi nan. Gashi wannan mai shaddodin marun kala. Ya ji daɗi ba. Allah ya muku albarka. Ya go gani? To, ko akwai hasada ne? A, da Allah fa. Akwai hasada ne? To, mu nan ba hasada. Ka san idan aka ce Allah maka albarka har Allah ya karɓa, ba kai ba talauci. Imana, ba kai ba talauci. Allah zai rufa maka asiri, kuma duk yadda za ka yi ka shiga aljanna, Allah zai ɗora ka kai. Imana, wallahu basirun bima ya'malun. Wato daɗi muke ji. Shi yasa in azumi yayi nan, don Allah za ka so azumi ya wuce? In ta wuce ba shikenan ba. Yanzu ba ga wannan batun daga Malam Goje ya ɗebo 'ya'yansa ya kawo su nan. Ga su nan, ɗan gidan marigayi Malami Sidi, Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Ga 'ya'yan nan ya zo da su. Ya zo su yi albarka. Ka gane ko? Wai masu amin din ne ba. Baka san yanzu akwai mala'iku a nan. Akwai aljanu musulmai a nan. Ga ku nan, kowa da bai wanda Allah ya masa 'yan amin. Allah ya muku albarka. Allah tunkuɗe mana sharri. Allah ya yi mana bakin ciki. Allah za mu gama da duniya lafiya. Allah ba mu jannatul firdausi. Da mu da wanda suka ɗauki nauyin tafsirinmu da iyayensu, Allah ba mu jannatul firdausi.
Nauyin tafsirin mu, Allah ya bayi jannatul firdausi. Bukatunsa na duniya da lahira Allah ya biya masa. Da Allah ba su ci riba ba? Ha? Ba su ci riba ba? Wanda suka ɗauki nauyin tafsirin mu, yau na zo ne da Ƙur'anin kakana. Wanda suka ɗauki nauyin tafsirin mu, Allah ya biya musu bukatarsu. Akwai wanda ya ce zai taimaka wa marayun nan. Ko? Yau ma ya turo da 10,000. Ɗan Lami Kawule. Ya turo da 10,000 ba wa marayu. Ɗan Lami Kawule, Allah ya biya maka bukatanka. To, in ka ce ba a kyauta ba, kai me ya hana ka yi? Ina kukan abin da za su ci. Yanzu kaga ko ta hajiya, Hajiya Hauwa, Allah ya miki albarka. Yadda ta kawo buhun masara buhu 5 nan ta kawo. Muna shirin shiga azumi. Ta ce a raba wa marayu, kuma mun rabar. Eh mana, mun rab, ai kamanta gaskiyar da muke yi ne, kaga muke ta samun ci gaba. Me za ka hana marayu mu riƙe? Me za mu yi da shi? Aha, shirme. Me zai mana? Da ta kawo buhu 5 din muka rabar wa marayu. Marayu muka ba su. Kaga gashi nan, Allah ya daɗa cilla mu gaba. In ka je tafsirin mai tauhidi a Saudiya, muna nan. Mana, wai ma zabi wai ya zai yi, ya ka mutu. Allah muku albarka. A'a, Allah ya muku albarka. Allah raba ku da iyayenku lafiya. Wanda suka ɗauki nauyin tafsirin mu, albarkan Qur'anin kakana, Allah ya biya musu bukatarsu. Allah za mu shiga jannatul firdaus tare da su. Ya go gani? A to, ai yau Qur'anin kakana na ɗauko. Na rasa to me zan ba su. Malam zaka ji ko an ce kuɗin tafsirin nan 100,000 kaza, sai su ce aje a bayar. Ba wani magana wai ko yayi yawa. Aje a bayar. Allah zauna da ƙasar mu lafiya. Amin. Allah ya muku albarka. Amin. Allah ya wadata mu. Allah rayuwa ya mana tsanani, Allah kawo mana sauƙi. Allah rayuwa ya mana tsanani, Allah kawo mana sauƙi. Allah marayu suna neman ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah marasa galihu sun rasa abin da za su yi suhur, sun rasa abin da za su ci, ya Allah ka kawo mana sauƙi. Ko kar mu gaya masa? Albarkacin Qur'anin kakana. Ka gani? Babana ma gadon Qur'ani yayi, ni kuma babana ya bar min Qur'anin gado. Albarkan Qur'anin gado ko ya gani? Allah ya muku albarka. Allah muku albarka.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa ma asabaka, abin da ya same ka, min hasanatin, mai kyau, fa min Allah, daga Allah ne. Amma mun yi imani ai. Haka ne ko? Yanzu Allah ya sa ka yi aure, wa ya baka matan? Allah ne. In Allah ya sa ka yi gida, wa ya baka gidan? Allah. In Allah ya sa ka samu lafiya, wa ya baka lafiya? Allah. In Allah ya sa ka saya mota, wa ya baka? Allah. In Allah ya sa ka ɗinka shaddodi masu kyau, kamar yadda wancan ya ɗinka marun kala. Wa ya baka? Allah. Ka gani ko? Haba ga Allah ya yi ka musulmi, wa ya sa ka zama musulmi? Allah. Saka mu musulmai komai Allah ne mana. Duk abin da muka samu da alhairi da jarrabawa duk daga Allah ne. Mu musulmai haka Allah ya yi mu, mun gode masa. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa ma asabaka, abin da ya same ka, min hasanatin, game da abu mai kyau, fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da ya same ka mai muni kuma, fa min nafsik, daga gare ka ne ya kai bawa ka sani. Zunubi ne yake jawo ka shiga talauci. Zunubi ne yake jawo da ka gamu da jinya, ayi, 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 har yanzu ba ka warke ta daɗi ba. Zunubi ne yake jawo ka shiga cikin matsaloli. To Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana, wa arsalnaka, mun dai aiko ka ya Rasulallah, linnasi, wa mutane, rasulan, ka zama dan aika ne, kai dan aikan Allah ne. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isu ya zama shaida akan wannan. Allah ya shaida, annabi ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi. Allah ya zama shaida.
Annabi bai ɓoye aike ba, bai ɓoye aike ba. Annabi bai ɓoye aike ba, ya isar da sako kamar yadda Allah ya aiko shi. Allah ya muku albarka. Mai takarda, bismillah. Allah ya muku albarka.
Assalamu alaikum, da fatan Sheikh Mai Tauhidi ya sha ruwa lafiya. Ga ₦1,000 a bawa shehi, Allah ya ji kan mahaifinsa mai suna wato Baba na Malam Gwani, sarkin malaman gona. Sako daga Usman Muhammad Gwani daga Gombe, anguwar Bolari.
Allah ya ji kan babanka. Sunansa wane ne?
Sunan baban?
Sunan shi wanda ya turo.
Usman Muhammad Gwani.
Usman Muhammad Gwani daga Gombe ko? Unguwan Bolari. Allah ya ji kan babanka. Sunan mahaifin waye?
Sunan mahaifin Baba na Malam Gwani.
Baba na Malam, Allah ya ji kanka. Allah ya ji kan mahaifinsa. Allah ya masa rahama.
Allah gafarta Sheikh Yahaya Mai Tauhidi. Ga dabino a ba 'yan ami. Ga ₦500 a bayo malam. Daga ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya na wucin gadi da sa kai, da niyyar Ubangiji Allah ya baiwa gwamnatin jihar Bauchi damar cika musu alkawarin da ta yi na ɗaukar su aiki. Saboda yanzu haka malam su suke riƙe da yawancin asibitoci na gwamnati da yawa a nan jihar, amma kuma ba a biyan su.
Mai girma gwamna, Allah ya maka albarka. Gwamnan jihar Bauchi Kaura Bala Muhammad, Allah ya maka albarka. Muna kira gare ka, mun san ka ne akwai ƙoƙarin cika alkawari, akwai tausayi, akwai kirki, akwai mutunci, akwai addini, saboda addinin zama ke ta gina masallaci. Ni ma masallaci na na hanyar Allah da za a gina kwanan nan. Al'umman jihar Bauchi da al'umman jihar Yobe State da al'umman Adamawa da al'umman garin Gombe da al'umman state, wato state 11 har fiye da haka da kuke jin tafsirin mu, kowa muna kira ku yi addu'an alheri wa mai girma gwamnan Bauchi. A Kaura ya ce zai gina mun masallaci. Kuma yanzu abin sha'awa ma har an yi approving, yanzu maganan yana hannun kwamishinan local government, wane ne? Abdulrazak Nuhu Zaki, ɗan albarka. Saboda haka masoya, duk yadda kuke, don girman Allah ku yi addu'an alheri wa Kauran Bauchi. Zai gina wa Mai Tauhidi masallaci. Yanzu za a gina kwanan nan, yawwa. Saboda haka duk jihohi da kuke jin wannan, ku yi addu'an alheri wa Kaura. Allah ya masa albarka. Allah ya maka albarka. Gwamna Kaura, Allah sa ka gama da duniya lafiya. Kuma sannan ga ma'aikatan asibiti, don girman Allah gwamna, ka mai da su permanent. Sannan ma'aikatan BRC wanda suke casual, don la ilaha illallah gwamna, ka mai da su permanent. Sauran ma'aikatan ma wanda suke casual, don girman Allah gwamna Kaura, ka mai da su permanent. Ko ba zana? Yau mu je. Wannan bawan Allah muna maka addu'a, Allah ya biya maka dukkan bukatun ganin alheri. ‘Ya'yanka Allah ya shiryar da su. Alhaji Bukari Jaura Dawa garkuwan Shango, Allah ya maka albarka. Alhaji Bukari Jaura Dawa garkuwan Shango, Allah ya maka albarka. Alhaji Bukari Jaura Dawa garkuwan Shango, bukatun ka na duniya da lahira Allah ya biya ma. Allah ya biya ma. Hajiya Nana Khadija, Allah ya baki lafiya da take garin Gombe. Akwai ɗanta Alhaji Aliyu Babawo da ya kai ta jinya Dubai. Kuma muna fata jinyan da aka je aka miki a Dubai, Allah ya baki lafiya. Alhaji Babawo, Alhaji Aliyu ɗanta, Allah ya kare kai maka albarka. Sannan kuma wannan mahaifiya taka Hajiya Nana Khadija, Allah ya bata lafiya. Wannan jinya da ta yi, Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya bata lafiya. ‘Ya'yanki duka Allah ya musu albarka. Musa SS, Allah ya maka albarka. Musa SS shine ya fara ba mu kayan marayu bana kamar yadda ya saba. Saboda haka mun ba su kayansu kamar yadda ka bayar, kuma abin farin ciki har ma sun ɗinka. Don yau sun zo suna gwada mini. Yadda ka taimaki marayu, Musa SS, Allah ya taimake ka. Allah ya saka maka da alheri. A Musa SS, Allah ya kare ka. Allah ya ƙara maka daraja. Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Sai kuma Baban Nura Allah ya ba wa Nura lafiya. Baban Nura, Allah ya ba wa ɗanka Nura lafiya. Allah ya ba yi lafiya. Allah ka ba wa Nura lafiya. Wannan ciwo da yake fama da shi, Allah ka yaye masa. Baban Nura, Allah ka ba wa Nura lafiya. Allah ka ba yi lafiya. Allah ya ba wa Nura lafiya. Ciwon da yake fama da shi, Allah ka yaye masa.
Assalamu alaikum, ala gafarta shehi mai tauhidi. Malam, wannan ta ce ga ₦500 a baiwa shehi da niyyar Allah ya baiwa ‘yarta sa'ar cin jarabawa da za su yi a College of Nursing and Midwifery da ke wato jami'ar ATBU a nan Bauchi.
Allah ya bata nasara. Allah sa ta yi nasara. Jaraba in an zo, Allah sa yarki ta yi nasara. Ta zama first class.
Assalamu alaikum Sheikh Yahaya mai tauhidi, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam Abba Hamsik Nasarawa yana neman addu'a kan wato gasar da za su shiga akan Allah Ubangiji ya bashi nasara.
Allah ya sa kai za ka zo na ɗaya. Albarkacin Ƙur'anin kakana. Allah sa kai za ka zo na ɗaya. Albarkacin Ƙur'anin kakana. Kun ji daɗi ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ya muku albarka. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya albarka wa 'ya'yanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah kawo wadata a Najeriya. Allah kawo zaman lafiya a Najeriya. Allah haɗa kanmu. Allah zaunar da mu lafiya. Allah kawo mu wanye da duniya lafiya. Ibadan da muke, Allah karɓa mana. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.